Tarayya ta fitar da jerin jiragen da za su yi jigilar maniyyata aikin hajjin bana a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama sama da mutane 2,000 da ke aikata laifuka daban-daban a jihar. Gwamnatin jihar Borno ta amince da fitar da fiye da naira miliyan 50 a jihar domin farfaɗo da fannin lafiya. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wani basarake a jihar Imo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 23 ga watan Jumada ake shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Janairu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da kamfanin Air Peace da Max Air da kuma kamfanin Flynas na ƙasar Saudiyya da za su yi jigilar maniyyata aikin hajjin bana. Gwamnatin ta kuma sake amincewa da kamfanin Cargo Zeal Technologies Limited da Nakon Events da kuma Kwaili Investment Limited da za su yi jigilar dakon kayan maniyyata daga ƙasa mai tsarki. Gwamnatin ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakiyar daraktan yaɗa labarai na hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa NAHCON, Fatima Sanda Usara. Sanarwar ta bayyana cewa kamfanin Air Peace zai yi jigilar maniyyata ne a jihohin Akwa Ibom, Abia, Bayelsa, Anambra, Cross River, Ebonyi, Delta, Edo, Ekiti da Imo, Enugu, Kwara, Ondo, Rivers da kuma birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta ce kamfanin Flynas zai yi jigilar maniyyata ne a jihar Borno, Sokoto, Neja, Yobe, Zamfara, Lagos da Osun da kuma Ogun. Yayin da kamfanin Max Air zai yi jigilar maniyyata a jihohin Kano, Jigawa, Katsina, Bauchi, Gombe, Nasarawa, Kogi, Kaduna, Taraba, Adamawa, Plateau, Benue da kuma Oyo. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama mutane 2,931 da ake zargin su da aikata laifuka daban-daban a jihar a shekarar 2023 da ta gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ne ya bayyana hakan a yayin wata hira da gidan jarida. Gumel ya ce mutanen ana zargin su ne da laifin fashi da makami, garkuwa da mutane da hallaka su da kuma sauran wasu laifuka daban-daban. A cewar kwamishinan, dukkan mutanen da aka kama an kama su ne a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Gumel ya ƙara cewa mutane 337 an kama su ne da laifin aikata fashi da makami, yayin da 55 kuma da laifin yin garkuwa da mutane. Kazalika ya ce an kuma kama 65 da aikata dillancin miyagun ƙwayoyi, 68 da aikata satar ababen hawa, damfarar mutane da kuma aikata daba. Sannan ya ƙara da cewa jami'an rundunar sun kuma kuɓutar da mutane 25 da aka yi garkuwa da su, yayin da 63 da aka karɓo su daga masu safarar mutane. Sannan rundunar ta karɓi tubabbin 'yan daba 662. Kwamishinan ya ce an kuma ƙwato makamai daban-daban, ciki har da bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu. Gumel ya bayyana cewa dukkan mutanen da suka kama an gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da baiwa rundunar haɗin kai domin kawo ƙarshen ɓata gari a faɗin jihar. A nan kuma hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa jami'anta sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 43 tare da kama 115 a wani sumame da jami'an suka kai daban-daban a makon da ya gabata. Daraktan yaɗa labaran rundunar Edward Buba ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a.
Buba ya ce jami'an nasu sun ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan ta'adda da kai musu hare-hare a gurare daban-daban a faɗin ƙasar domin kawo ƙarshen ta'addancin su. Daraktan yaɗa labaran ya ce jami'an sun kuma kashe manyan 'yan mayaƙan 'yan ta'adda a maɓoyarsu da ke gurare daban-daban a ƙasar. Buba ya bayyana cewa jami'an sun kuma ƙwato makamai 87 da harsasai 666 da bindiga ƙirar AK-47 guda 11, bindiga ƙirar FN wato ɗaya da kuma sauran wasu makamai daban-daban. Sannan ya ce jami'an sun kuma kama masu satar man fetur guda 17 tare da kuɓutar da mutane 39 da aka yi garkuwa da su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla.
Ina 'yan mata 'yan kwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar baje koli a Kanon Dabo. Sun tanadin muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su. Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko kankancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar baje koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da fitar da sama da naira miliyan 55 cikin gaggawa domin biyan kuɗin rijistar ɗaliban aikin lafiya 153 a jihar. Gwamnan ya bayar da umarnin ne domin dawo da martabar aikin lafiya a jihar bayan naƙasun da ya samu a sakamakon matsalar 'yan Boko Haram da ta addabi jihar. Shugaban hukumar bayar da tallafin karatu na jihar, Malam Bala Isa, ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a ta cikin wata ganawa da ya yi da manema labarai a jihar. Malam Bala ya ce biyan kuɗin ya shafi iya 'yan asalin jihar ne waɗanda ke karatun aikin lafiya a Jami'ar Lafiya da Kimiyya ta Tarayya da ke garin Azare da ke jihar Bauchi. Shugaban ya ce farfaɗo da martabar aikin lafiya zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen matsalolin da ɓangaren ke fuskanta a jihar. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun hallaka wasu 'yan bindiga 10 tare da kuɓutar da wasu mutane 9 da aka yi garkuwa da su a jihohin Katsina da Zamfara. Jami'an sun hallaka 'yan ta'addan 10 ne a ƙauyukan jihar Katsina, yayin da mutane 9 da wato da aka kuɓutar da su an kuɓutar da su ne a wasu dazuka da ke jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda aka kuɓutar sun haɗa da mata 4 da jarirai 5 daga hannun maharan. Jami'an sun kuma hallaka 'yan ta'addan ne a ƙauyukan Safana, Batsari da ke jihar Katsina, yayin da wasu suka tsere ɗauke da raunuka. Jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 ɗaya da babura, wayoyin hannu, bindiga ƙirar gida guda 7 da kayan soji wato da kuma sauran kayayyakin amfanin su. A wani cigaban, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da tsohon shugaban majalisar sarakunan jihar Imo kuma sarkin Orodo, Eze Emmanuel Ogunwa Ohiri. Maharan sun yi garkuwa da sarkin ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau Asabar a gidansa da ke ƙaramar hukumar 'Yan Baito a jihar. Wani shaidan gani da ido a jihar ya bayyana cewa maharan sun kuma yi garkuwa da ɗan uwan sarkin mai suna wato Solomon Ohiri, wanda ya kasance mazaunin ƙasar Amurka ne. Shaidan ya ce da zuwan 'yan bindigar ke da wuya suka fara harbe-harbe tare da kutsa kai gidan sarkin kuma suka yi garkuwa da shi da ɗan uwan nasa. Kawo kammala labarin ba a samu ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bahar Okoyi.
Duka-duka labaran a nan ya zo ƙarshe. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kasance lafiya.